الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci a safiyar Asabar a wannan gari na Damaturu ne ko me ake cewa Jimeta ko to Jimeta Yola Adamawa duka dai. A bayan abin da ya gabata na muhadara da aka yi jiya da shekaran jiya da daddare, sai aka ce yau za a gabatar da na ɓangaren iyaye mata, la'alla don a tattauna akan abin da ya shafe su kai tsaye, tunda akwai al'amuran da suka shafi maza da mata, akwai kuma ababen da suka shafi maza zalla ko mata zalla da sauransu. Da wannan muhadara insha Allah ta'ala shi babban malamin namu mahaifi zuwa gare mu a Sheikh Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya zai taho ya gabatar da maudu'in da malam ya faɗa ɗazu-ɗazun nan insha Allah ta'ala. Gabanin zuwansa ma ɗan tattauna akan abubuwan da za su yi amfana mu insha Allah ta'ala. To amma ni na yi taken wa abin da zan faɗa a yanzu kafin zuwan malam da cewa sifatul mu'mina as-sadiqa, sifar mumuna ta gaske, sifar mumuna ta ƙwarai, sifar matar kirki, macen ƙwarai wacce ake alfahari da ita. Ya ku yan uwana mata, kar ku manta cewa al'ummar nan gaba ɗayanta ta ginu ne galibi za ka ga ko malami ko basarake ko mai kuɗi ko wane ne iya tasowa ne a hannun ya mace. Haifuwarsa mace ta haife shi, shayar da shi ta shayar da shi, goyonsa, kulawa da kwanciyarsa, tashinsa, lafiyarsa, har zuwa kuma ya kai shekarun da za a ce ya kai ɗa da za a iya cewa an nuna shi da yatsa a ce wani kenan. To kun ga lallai mace tana buƙatar ilmantarwa ƙwarai da gaske, tana buƙatar sanar da ita al'amura masu muhimmanci ƙwarai da gaske don ya kasance ta amfanar da al'umma, kuma 'ya'yan da suke hannunta su ma sun taso cikin yanayi wanda ke mai albarka, yanayi wanda ke abun sha'awa ko abun da ke kama da wannan. Wace ce mace ta ƙwarai mumuna ta gaske? Akwai wata mace mai suna Nawal Bintu Abdullah, ta rubuta littafi mai suna Sifatul Mu'mina As-Sadiqa. Shi sa na ɗauko maganganun da mata rubuta nake so kawai in karanta mana, la'alla insha Allah ta'ala tunda ƴar uwarku ce mace, hakan zai amfanar da ku kuma za ku ɗauki shawarar ta ƙwarai da gaske. Tunda akan ce wai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne kamar yadda ake faɗa. Su ita wannan baiwar Allah ta rubuta littafin da suna Sifar Mumuna ta Gaskiya ta Ƙwarai. Duk abin da zan karanta galibi a nan na ɗauko shi don ya kasance aikin cikin gida ne gaba ɗaya. Man hiyal mu'mina as-sadiqa? Yan uwana, wace ce mumuna ta ƙwarai ta gaskiya? Wace ce mumuna macen da za a yi alfahari da ita, mace ta ƙwarai ta gaskiya? Innal mu'mina as-sadiqa, lalle mace mumuna ta gaske ta ƙwarai, hiya tilkal mar'a, ita ce matar da allati tu'minu billahi rabban, take imani da cewa Allah ne kaɗai abun bautanta, Allah ne kaɗai ya cancanta ta masa bauta a rayuwarta, wa bi Muhammadin nabiyya, ta yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Shine annabinta, ɗan aiken Allah, ma'aikin Allah. Wa bil Islami dinan, ta aminta ta yadda musulunci shine addininta. Fahiya muhabbatun lillahi wa li rasulihi. Ita macen ƙwarai ta gaske mumuna tana son Allah, tana son manzon Allah. Muti'atan li amrihima, tana biyayya ga lamarin Allah, tana biyayya ga lamarin manzon Allah. Taj'alu bainaha wa bainal ma'asi hirzan mani'an, takan kuma sanya tsaro, garkuwa, tsari tsakaninta da sabon Allah a rayuwarta. Wacin nan ita ce mumuna ta ƙwarai ta gaskiya a nan ba ta farko da malaman ta kawo. Da kun nan, ‘yan uwana mata, kenan abu na farko ga ya mace shine jaddada imaninta da Allah, jaddada imaninta da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ta tabbatar da cewa tana da tatacciyar aƙida, tana da sanin me ake nufi da ar-rububiyya, uluhiyya, al-asma'u was sifat. Aƙalla ta san wannan, ta san cewa akwai abin da ake ce mai aikin Allah, shine kamar halittar sammai, samar da ƙasai, haka ne ko, dare da rana, rana da wata, samar da ɗan adam, samar da duk halitta gaba ɗaya. Wannan af'alur rabb, aikin Allah ne. To su ne ake kiransu rububiyya. Uluhiyya kuma shine ta tabbatar da cewa babu wanda ya cancanta a durkusa da kai a masa bauta da sunar ibada, babu wanda ke da wannan yanayi, babu wanda ya samu wannan cancantar sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ga kenan ita mace ta ƙware mumuna ta yadda cewa Allah ne mahaliccinta, abin bautanta. Rububiyya ta kaɗe ta shi, a uluhiyya ta kaɗe ta shi, sannan al-asma'u was sifat. Al-asma was sifat, ta yadda Allah ta'ala iya da sunaye, iya da sifofi, ta faɗa wa Allah sunan da ya faɗa wa kansa, ta sifanta Allah da sifar da Allah ya sifanta kansa, babu takyifi, babu kaza, babu kaza, ba a korewa, ba a kuma cewa ya kaza yake. In aka ce Allah sifarsa kaza ne, ta yi imani da wannan a dunkule kawai. Wannan dole ne mace mumuna ta san da wannan. Tun da samu a rububiyya, uluhiyya, al-asma'u was sifat, ta jaddada wannan, ta san wannan ma'ana mai kyau, haka ta san ma'anar cewa an tu'mina billahi rabban, ta yadda cewa ta yi imani Allah shine mahaliccinta, shine wanda ya cancanta a masa bauta. Shi sa Abdurrahman ibn Nasir Sa'di yake cewa ar-rabbu shine al-khaliqul ma'bud. In an ce rabbu, to shine mahalicci kuma wanda shi ya cancanta a masa bauta, to shine al-khaliq al-ma'bud. Sannan ta yi imani da Muhammadu Rasulullah, cewa annabin Allah, manzan Allah, ɗan aiken Allah ne. Allah ne turo shi, Allah ne ba shi sako. Duk wani abu da aka ce manzan Allah ya yi ko ya ce a yi ko an yi a zamaninsa bai hana ba, wannan abun alkhairi ne, ta aikata kawai. Duk wani abu da aka ce manzon Allah ya hazzara, manzon Allah ya yi gargaɗi, manzon Allah ya yi hani, ko ta gane ko bata gane ba, akwai cutarwa kuma akwai musiba matuƙar ta ɗabbaka wannan abin da manzon Allah ya hana ta. Ta imani da wannan, ta san cewa tana bautan Allah ne akan tsarin manzon Allah. Shine ma'anar ta imani da Muhammadu Rasulullah, ɗan aikin Allah, ta bauta wa Allah kan tsarinsa. In ta yi wannan, to ta yadda cewa ɗan aikin Allah ne. Wa bil Islami dinan, ta yadda musulunci shine addininta. Duk wani tsari da musulunci ya zo da shi, ko tana so ko ba ta so, ko ya mata daɗi ko ya mata ɗaci, ko ranta ya ji daidai ko ranta ya yi inkari, ta ɗauka cewa abinda musulunci ya zo da shi shine rayuwa kuma shine wayewa. Kasan da yake yanzu galibi akan ɗauki wata kalma sai a ce wayewa, wancan aka baki waye ba, saki jikinki mana kaman baki waye ba, to za a yi wata baɗala kenan.
Za a yi wani shirmen kenan. Gani ake wayewar shine ka yi wannan abu, ai ki zama wayayya, kin san rayuwa, ai yanzu an wuce wannan lokacin. Har ma ana kaɗa kai ana cewa ai an wuce wannan lokacin. Kar ki yadda da wannan tsari, matukan tsarin da ba tsarin Allah ba ne, ba tsarin manzan Allah ba ne, ba musulunci ne da wannan abun ba. Ki guji wannan abun, halaka ne, kuma za ki zo ki yi da na sani a lokacin da babu ɗan da zai share miki hawaye. Allah ya shiryar da mu. Sannan kuma ta kasance tana son Allah, tana son manzan Allah, tana biyayya wa umarnin Allah, tana biyayya wa umarnin manzan Allah, tana ƙoƙarin sanya tsaro da kariya tsakaninta da saɓon Allah. Duk abin da aka ce wannan abun haramun ne, shan giya, caca, zina, maɗigo, sata, zamba cikin aminci, gulma, ƙarya, hasada, haɗa mutane nan mama kenan, annamimanci, kaza kaza kaza. In har ta san cewa haramun ne, ta kiyaye wannan abun, kada ta ba wa kanta ƙofa na saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu da biyu, innal mu'mina as-sadiqa, mu'mina ta kware ta gaskiya, hiya tilkal mar'a, ita ce matar da attaqiyya, mai tsoron Allah, al-khashi'a, mai kankan da kai, mai kaskantar da kai zuwa ga Allah, al'abida, mai yawan bautan Allah, az-zahida, mai gujewa kyale-kyalen duniya, shine fi diniha, game da addininta. Tuhafizu alal wajibati, mace ta kware ta gaske mumuna tana kiyaye ababen da ke wajibi a rayuwarta. Wata damu ala as-salihati, tana kuma dawwama akan da'a wa Allah, kan aiki nagari. Wata jitanibu al-muharramat, tana nesantan ababen da haramun ne ta aikata su. Wa tahzaru min al-manhiyat, tana kuma kiyaye ababen da aka hana ta. Fa atharul imani, gurbin imani, alamar imani ga wannan matar, zahira alaiha, salari yake a rayuwarta, qaulan wa amalan, a magana ko aiki, wa atiqadan, da kuduri a zuciya. Fahiya taqafu min ghadabillahi wa taksha alima iqabihi, tana tsoron fushin Allah, tana gudun raɗaɗin azabar Allah, tana gudun saba wa umarnin Allah ko saba wa umarnin manzon Allah. Gaba ta biyu ɗin nan da ɗan tsayinta, ku lura cewa ta yi wannan karatun na mace ce ta rubuta nake karanta muku, cewa ta yi mumuna ta gaske, mumunan kirki, ita ce matar da take mai tsoron Allah. Me tsoron Allah? Ne attaqwa? Imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Haka ne ko? Yi na yin Allah, bari na barin Allah. Kamar ya in Allah ce kai sai kai, kaga ka yi imtisalul awamir, Allah ya ce kai sa'annan kai. Wajtinabun nawahi, nesantan hane-hanen Allah. Allah ce kada kai, to ba za ka yi ba. Allah ya hana ka, to ka hannu. To kai ne mai taqwa, mai tsoron Allah. Sannan alkhashi'a da alkhushu da alkhawf da arrahaba, wasu lokuta in suka zo sukan ɗauki ma'anar tsoro gaba ɗaya, amma in suka zo a lokaci guda sukan iya canja ma'ana, ko a ce alkhawfu tsoro, alkhashiya ma'ana kankan da kai, sa'an nan arrahaba fargaba, duk ana faɗin wannan. Almuhim dai mace ta ƙore ta gaskiya tana tsoron Allah, mace ta ƙore ta gaskiya mumuna tana kankan da kai zuwa ga Allah. Wace ce ke? Ana maganan Allah, wace ce ke? Kada ka faɗa da kumbura hanci da tura baki cewa ai ni ce kaza, ni ce kaza, kada ya ɗauki hankalinki. Wallahi tallahi ke dai ki kin sani kan ayyuki an yi dubunki, kuma a yanzu a hakan dubunki sun ɗara ki. To wace ce ke? Wace ce ke? Matar gwamna, shugaban ƙasa, minista, Alhaji wani, kaza kaza kaza, ni na haifi gwamna, na haifi kaza kaza, sai ne daga nan kuma sai ne sai dawwama, daga nan sai ne ba tsufa, daga nan sai ne kin fitar daga shashin mutane, daga nan sai ne menene a ciki? Haka Allah ya mutane, wane ya fi wane, wane ya fi wane, amma duka don ya jarrabe su ne.
Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriyan. Allah ce na sa wasu masu kuɗi, wasu talakawa, wasu masu mulki, wasu kaza, don shashi suna ɗaukan shashi leburori, su sa su aiki su biya su. Amma ba wai don hakan shi ke nuna tsoron Allah ko talauci ko kuɗi ko mulki ko wanda ake mulka, la, kawai mai tsoron Allah wanda ya bi Allah. To mace ta zan mace mai tsoron Allah, mai kankan da kai zuwa ga Allah, al'abida, mai yawan ibada. Abida mai yawan ibada, ba sunan fa mace ba, kaga ko ana kira wata mace abida, to wannan abida mai ibada ake nufi. Yawan ibada, ba ka da wata ibada, ko in ce ba ki da wata ibada wacce take da muhimmanci sama da tsayuwa akan farillar Allah. Allah ta'ala yana cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawa na bai kusanta zuwa gare ni da wani abu na fi wanda ya fi soyuwa gare ni sama da abin da na farlanta mai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Farilla kamar sallan farilla, azhar akan lokaci, la'asar akan lokaci, magriba akan lokaci, isha'i akan lokaci, asbahi akan lokaci. Kuma sallah irin ta manzon Allah, sallu kama ra'aytumuni usalli, ruku'i cikakke, sujjada mai kyau, dagowa, zama kaza, komai akan tsarin ma'aikin Allah Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To in mace ta yi wannan mai yawan ibada, sa'annan ta ƙara da kuma nafila, ba dole bane, amma kuma inda kyau a ƙara da wanka, in ji Bahaushe. Ta yi nafila, don da nafilan ne za a samu giɓi a farilla, sai kuma a gyara miki farillar ta hanyar nafila. Kuma za mu karanta a gaba ɗan kaɗan. Kar ku manta cewa duk zamantakewa ko mata ne ta auratayya, kun san da wannan, muna da iyalan, kuna da mazan. So za ga akwai ɗan abubuwan da suke faruwa na rashin jituwa, na ɓacin rai, na kaza na kaza. Duk mace mai yawan ibada, mai tsoron Allah, insha Allah ko ma an samu hakan, to akwai mafita nan gaba kaɗan. Kun san akwai Hafsa iyar Umar, tana auren manzon Allah, ta yi dace, an samu saɓani, yau da gobe ya wuce wasa. Wata rana aka samu ɗan saɓani har ya kai wa Annabi ya ce na masa keki. Amma da ke mace ce abida da muke magana a kai, bayan ya sake ta sai ga sako daga sama an zo an ce wa Annabi cewa Allah ya ce a mai da ita gidan auren ta, fa innaha sawwama qawwama, tana yawan azumi, tana kuma tsayuwar dare. Bautan Allah da take yawan yi ya sa Allah da kansa ya ce a mai da ita gidan aurenta, in ji Allah. Ɗan uwata, ki zan mace mai ibada, mace mai yawan ibada, ta nan mai dawwama akan aiki na gari. To shine sai a nan sai yake cewa, take cewa az-zahida fi diniha, tana ƙoƙarin gujewa al'amuran da su bata mata addininta. Duk wani kyale-kyale, rayuwa ba haramta maka ba, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ki gina a gina mai kyau, a shiga mai kyau, wurin kwanciya mai kyau, tufafi komai mai kyau, babu laifi. Amma kada ya ɗauki hankalinki ya hana ki bautan Allah. Kada ya shagaltar da ke a waye gari kawai ke idan ki kullum iyakan canza falonki, canza gadonki, canza kujerunki, canza kaza, ba kya maganan canza hali mara kyau zuwa hali mai kyau. To kin ga za ki hasara duniya da kiyama. Kin ga duniyan nan babu tabbas. Ki bar ganin ki yanzu kina daga kanki, kina kaza, kina kaza, kina kaza, watan wataran za a waye gari in kin ga wasu suna tsalle sai ka ce Allah sarki suwanci kenan, ki an gama da ki. Kina ji kina gani, wallahi ai akwai wasu ku sun san da abin da nake faɗa. Kina ji kina gani za ga wata ta tsalle, ta yi kaza, ta yi kaza, ina ma kaza, wai waye waye waye, sai ka ce Allah sarki yaranta mu ma da mu naki lokacin ya riga ya wuce kenan. To ki amfani da damar ki gabanin rashin dama ya zo miki. Allah ya samu wanda lafiya. Tana kiyaye ababen da Allah ya wajabta mata, mun yi bayani akan wannan. Tana dawwama akan aiki na gari, mun dan yi bayani akan wannan. Wa tajtanibul muharramat, tana nisanta abin da ke haram. Wa tahdharu min al manhiyat, tana taka tsantsan akan ababen da aka hana ta.
Kar ku manta, shi ba haram ɗin da ake magana, haram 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 ɗin nan, ba fa wai ne baya so ba. Wasu sun ɗauka cewa wai in an ce abu haramun ne, to ai mutumin kirki bai sha'awan abin da ke haramun. Ba haka ba ne. Ai ka zam ɗa namiji ko ka zam jarumi ko jaruma shine haramun ɗin ya burge ki, ya kwanta miki, ya dace ki a tunaninki, amma sai ki haƙura don tsoron Allah. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, sai ce ne fa innal jannata hiya al-ma'awa. Duk wanda ke tsoron tsayuwa gaban Allah, yake tsoron me Allah zai faɗa mai, tambayar da za a masa gobe kiyama, sai ya hana ransa abin da ke so, in ji Allah, aljanna ce makomarsa. A sai kenan zai yi wa rai ya ga abu ya sha'awarsa, ko da haramun ne, ba sha'awarsa shine laifin kai tsaye ba a lokacin, a'a, da ya biye wa ran ya ɗabbaka wannan abin ya aiwatar da shi. Amma ai shine ma cika na imanin, ka ga abin ranka na so ka hana ran, tun da haramun ne. Za ki iya zina ba wanda ya sani, a ɓoye ba wanda ya sani. To ka ɗauki mutum da ya fice shi ne kaɗai abokin zinanki, ba wanda ya sani, amma kin san Allah ya sani, ke kin sani, shi ma ya sani. Kin ga mala'iku kuma sun sani su ma, tun da akwai masu rubutawa. Kuna zinan, ga hotonku, ga rubutunku. Ki tuna wannan zinan da za a zo a nuna wa ƴarki, a nuna wa ɗanki, a sa miki bidiyo, a ce ga bidiyon uwarku. Takaici da baƙin ciki wallahi sai ya kusan kashe ƴaƴan naki. Ke kuma yanzu abin da kike mun shuka kenan, tsarin da kika ɗauko wa ƴaƴan naki kenan, ki dasa musu irin wannan gubar a rayuwarsu. Baki nisanci abin da ake magana haram ba, baki yi taka tsantsan da abin da Allah ya hana ba. Sanin fa illar da wahala mutum ya tsinci kansa a wani yanayi ya kauce wa zina, shi sa ta matakai na zinan Allah ya haramta su. Ko mutum da ke mace ba tasa ba a mota ko a babur, ina za ku? Za mu gari kaza. Misali kamar nan jihar Yola akwai local government daban-daban daban. Misali kamar daga nan Jimeta, ko a ɗauki mace za a kai ta wani gari, misali ina za a je ziyarar ko inna mako ko goggo mako ko ma mai mako dai, misali kenan dai, ko za a je a yi ziyarar ai a kanko idan yau amin inna go baba go so min jihar min sanabe ha yarki ce ba za a je a gaishe ta kenan. To za a tafi gaida kanwar uba ko yar uba ko kanwar uwa ko yar uwa daga nan zuwa can, ba aure, saurayi ne, budurwa ce, kuma ga mota, kuma ga kuɗi. Malama, duk tsoron Allah su in suna yawan tafiye-tafiyen sai wani abu ya shiga musu rai, wallahi ko ba su yi niyya ba. Ai ku ji da kyau, ai wani lalacewa ba da niyya ake yin sa ba, amma ƙofa ce. Kaɗai ta ke kaɗai sai shi ku dan yi magana, da ba ku magana irin wannan. Wata za a waye gari kin taba jikinsa, ya taba ki. Za a waye gari kin dan yi magana ta sha'awa, ya miki. Za a waye gari kaza kaza kaza. To zai yi tunanin cewa wai shi kan ya fi kowa tsoron Allah ne. Shedan ya shigo kenan. Ke ma ki ji a ranki wai kan sabon Allah nan kan ba a taba yi ba ne kan. Shedan ya shigo kenan. To daga nan kuma in ba a yi dace ba, wata ran idon ki zai rufe, idon sa shi ma zai rufe, matsala ta faru. To sai mu kiyaye. In kuma akwai abin da aka yi baya, sai ayi addu'a Allah ya kankare, Allah ya yi, Allah ya mana abuwa gaba ɗaya, ko ba haka ba? Amma dai a kiyaye, lallai a kiyaye. Rayuwa babu tabbas, ko yau ko gobe za ki iya mutuwa. Allah ya sa mu cika da imani. Ta kiyaye abin da Allah ya hana. Fa atharul imani zahira, guraben imani a sarari, alaiha akanta, qawlan wa amalan, magana da aiki. Kun san a aikace akan iya gane gaskiyar mutum, a magana kan dama kowa san da wannan. Mu ɗauki misalin mace da ɗanta. Za ki unguwa, sai yaran suka taso, "Umma, umma, waye waye waye?" Kuka ce, "A'a, zauna, zan zo ma da biskit ko kaza ko kaza ko kaza." Yaro sai ya zauna. Kika je kika dawo hannu banza, ba komai a hannunki. "Umma, ina biskit, ina kaza?" "Halla maza, na gaji, ka zo ka ta damu, halla maza." Kin mai tsawa. To ba shine illar ba, kin mai ɗaya, kin mai biyu, wata wata ran za ta ce, "Zauna, zan kawo ma biskit." Sai ta in kin san me yake nufi? Umma mugun makaryaciya kenan.
Haka ne mana. Ah, to na ce zauna zan kawo maka, ce ka zauna, ya ce a umma kawai da ni za a zan ba kawo maka, ce ba komai. To kenan ke ya ɗauke ki maƙaryaciya, so ba zai taɓa gamsuwa da ke ba. Kin ga yanzu ke a zance da aiki kin mai ƙarya. Akwai ƙarya a aikace kowane lokaci. Mutum ya sa rigar da ba tasa ba, ya ɗauki matsayin da ba nasa ba, ya ɗaukar wa kansa abin da ba shi da hali. Kamar ko mata za a yi biki, ko na ƙanwarki, ko na ƙawarki, ko na kaza, ko na kaza, sai ga mace tana ƙoƙarin har cin bashi ta ɗauko gwalagwalai 500, 500,000 ko na miliyan kaza ta makala, ta ɗauko abun hannu ta makala, sarka mai akalla 500,000 ta ɗan makala, leshi akalla na ko 100,000 ko 50,000 ko kaza ta ɗan makala. Wai menene in an je gidan biki ita ma ana cewa sannun ku da zuwa, tana ce yawwa dai haka, ta irin dai ita ma hajiya ce. Kasa akwai girman kai. Mu da kuɗi Allah shirye mu gaba ɗaya. To malama ki tsoron Allah, har ki sawa kanki rigar da ba taki ba. Ka tsaya a matsayin ka, menene ka a cikin ne? Babu wani abu, kawai matsayin da Allah ya ƙyale ki, wallahi babu nadama. Allah baki lafiya, ya baki hankali, ya baki addini, ya baki sunna. To menene? Inda kuɗin da kuɗin, ba kuɗin ba kuɗin, shikenan ai. Nawa suke rayuwa wannan tsarin na ko ba abin da ya same su? To sai a kiyaye qaulan wa amalan wa i'tiqadan da kuma kuduri. Gaskiya imanin ki da gaske ne har zuci. A mun je karatu, wallahi mun je wa'azi, wa'azi ya yi daɗi, kai gaskiya ni kan dai kaza kaza kaza. Ba shi ba ne ba, kin canja hali daga mara kyau zuwa mai kyau. Na amfanin wa'azi dama don mu sauya halayenmu. Ina ga haka ne ko? Mu canja halinmu daga mara kyau zuwa hali ne mai kyau. Ta fahiya taqafu min ghadabillah wa takhsha alima iqabi. Ita mace kware tana tsoron fushin Allah, tana tsoron raɗaɗin azabar Allah. Abu na uku a gurguje, almu'mina as-sadiqa, mu'mina ta kware ta gaskiya, hiya allati tahrisu ala ta'ati walidayha wal birri bihima. To da Allah ku ji wannan gabar. Mu'mina ta kware ta gaskiya tana ƙoƙarin ta ga ta yi da'a wa iyayenta, mahaifinki da mahaifiyarki. Ko inna ma da da ma baba ma da ko aka cewa kaka mun fullancin mu na can ba irin naku ba ne ba, amma namu ya fi naku to da insha Allah ta'ala. To sai yake cewa ita mumuna ta kware ta gaskiya tana kwaɗayin ta ga ta yi ɗa'a wa mahaifinta. Ya haife ki, ta haife ki, ta goye ki, ta yi kaza, ki mata biyayya, ki mata da'a, ki girmama ta, ki mutunta ta. Amma za ga abin taƙaicin da ake samu a yau shine za ka ga mace budurwa, wallahi uwarta tana tsoronta, kai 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 wance, ai in aka yi kaza faran wance fa zai ɓaci, in ba ta dawo gidan ta samu ba an yi kaza fa ba zama lafiya. Wai fa uwarta ba take maganar wannan maganar cewa in har ta dawo to akwai matsala. To wallahi kin shiga uku kenan, ba ki da'a wa iyayenki, mahaifinki da mahaifiyarki. Dole ki musu da'a, ki mutunta su, ki girmama su, ki kasance kina musu biyayya iya abin da zaki iya. Fa hiya mardiyatun lahuma, tana ƙoƙarin yardar da su. Tahzaru min saqatihima, tana gudun fushin su su iyaye, wa ghadabihima alaiha, tana gudun kada mahaifi ko mahaifiya a ce sun yi fushi da ita. Kun ji na uku? To sai na huɗu. Almu'mina as-sadiqa, mu'mina ta kware ta gaskiya, hiya allati tahrisu ala ta'ati zawjiha, ita ce wacce take kwaɗayin ta ga ta yi da'a wa mijin da ya aure ta. Fatalimu ma'ahu wa tarhamu, tana tausasa magana in za ta yi magana da mijinta, tana kuma jin kansa, tana tausaya masa. Ta wa tad'uhu ila alkhairi wa tunasihuhu, tana gayyatarsa, tana kiransa zuwa aikata alkhairi, tana mai nasiha cewa ka ji tsoron Allah, ka bi iyayenka, ka ji tsoron Allah, ka tara kanninka da yayunka. Wa tuqamu ala ra'atihi, tana tsayuwa akan ta ga ta sama masa hutu a rayuwarsa. Fala taghliz lahu fil khitabi, Ba ta kausasa harshe in suna magana, wala tarfa'u sautaha alaihi, ba ta ɗaga sautinta sama da sautin mai gidanta. An zo wurin, kasan wani lokaci za a ga ko da su iyayen ana saba musu, za a ga akwai dan mutuntawa, akwai dan girmamawa, akwai dan kaza. To amma maza kan, wata matar ta gama raina mijinta, ta gama ɗaukansa ba mutumin kirki ba ne, ta gama ɗaukansa mana ba haka da kasan, ina nufin ta gama ɗaukansa shi ba kowa ba ne. Kai, takan iya mutunta zancen ƙaninta sama da zancen mijinta, wanta sama da zancen mijinta. Alhalin kuma fa ko maganar babanta ne a shari'a, to a yanzu ba maganar mijinta fa iya gaba da maganar mahaifinta, tunda yanzu ai ɗawainiyarta da komai nata yana hannunsa. Mace ƙwarai ta gaske mumuna tana tausasa magana da mijinta. Abin takaici, sai ga mace ta kira mijinta a waya tana magana gatsai haka, kau kau kau, magana ba tsari. Halo, kana ji na? Wai ba ka ji ne kan? Wai ba mijinta ba kenan ba, yadda ka wata gardiya ba abin da shafe ta. Halo, kana ji na? Ina magana ba ka ji ne? Kamar tsawa tsawa, kuma mijinta ne. Ba magana mai taushi, ba magana mai tsari, ba magana mai tsafta, ba ta wannan. To macen ƙwarai tana tausasa magana zuwa ga mijinta, tana tausayinsa, ba ta son ta ga ya sha wahala, tana gayyatarsa zuwa alkhairi, tana mai nasiha, tana tsayuwa ta ga ta hutar da shi, tana kuma ƙoƙarin ba ta kausasa magana a wurinsa, ba ta ɗaga sauti sama da sautinta, a sautinsa afwan. Kamar yaya? La'alla ta yi laifi ko kuskure, iya mata nasiha, ke ya aka yi kika yi kaza? To iya faɗa, tana faɗa. To in ka tsinci wace ko kai karo da macen da ba ta da tarbiyya, sai ka ji sautin ta iya sama da sautin mijinta. Kai, akwai matan da ko kun san da haka, wallahi har takawa mazan birki suke yi. Misali, ya zo iya faɗa, in wance kin yi kaza, in wance kin yi kaza, in wance kin yi kaza. In ranta ya ɓaci, ta kai dakata, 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 ya isa, ya isa, aka samu ciwon kai, ka hana ni bacci, malam ya isa, ya isa kawai, ya isa, ba dai ka faɗa na ji ba, to Allah ba da haƙuri, na ji ai. Kai, Allah ya kiyaye. Wato yanzu shi ɗin ne ake mai cewa kamar ɗanta ne ba, dakata, dakata, ya isa, kai tsaye. A'udhu billah, a'udhu billah. Da ki cikan mummuna ta kware ta gaskiya ba. Ya dakata, kina mai tsawa, kina mai irin wannan maganar, me kike nufi? Ya zo ne? Me yake nema? Daga sauti sama da sautinsa. Da Allah mata ku ji da kyau, shawara ce, in kin yi laifi wa mijinki, hatsaniya ta haɗa ku, za a tattauna, za a yi magana. Kaddara ke ce mai gaskiya 100%, shi bai gane ba. To in ya zo yana maganar, karki zugun ki shiru kina cewa mm mm, kamar mai ciwon haƙori. Ya ce au, kin ɗauke ni mahaukaci ma, ban ma san me nake ba kenan ma kenan. To shi ma matsala ce. Kar ki zo kuma kina ansa kina cewa to sai aka yi yaya, to kai baka fahimci maganar ba ne, ai kaza aka yi. Ba zai gane ki ba, don ba sa'an ki ba ne. Ko kin girme shi, ai mijinki ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ba fa wasa ba ne, nassi ne, Qur'ani ke magana. Sai ka saurara ka dan ji abin da zai faɗa. To ya zaki kenan? Da zaran ya zo yana fara faɗa, in ai kin yi kaza, in to ai kin yi kaza, ni ban ji daɗi ba, ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza, iya wannan maganar. To ke kuma abin da zaki fara shine ki maza ki riƙe hannunsa ko ƙafarsa ko jikinsa, ki dubi ƙwayan idonsa, ka ce dan girman Allah kai haƙuri. Malama, ko ya yi yunƙurin zai bincike ki, ki ce ba inda zani wallahi sai ka yi haƙuri, dan Allah, dan girman Allah, mi tubi gada munyal. To me a ciki? Ai mijinki ne kuma iya da iko a kanki. Ke yanzu fa in ya ga dama kawai ya sha shayi ya ce kawai koma gidan babanki, wallahi an gama, ba abin da kika iya. Duk kun raba ki daga hanci da waye ka faɗa, to ni ne hajiya, ni ke hajiya, na sake ki, to me zaki? Akwai ba ki da sai dai me na maka, an gama kenan.
So ki kwantar da kanki, ki tausaya masa, ki ɗaga ma'ana idan ki kalli idan sa, ki ce dan Allah kai haƙuri ka yafe mu. To in ya so, in ya nutsu, hankalinsa ya dawo jikinsa, kwana ɗaya kwana biyu sai ka ce kana ta faɗa ranan ranka a ɓaci, Allah baka haƙuri, Allah ƙara ma girma, wallahi ba laifi ba ne, ka ji yadda abin ya faru. Oh, ai ban gane ba, to ai yanzu ka gane, ke shikenan dai ba komai, kin ga an wuce wuri. Amma ya zo iya magana cewa to kai baka ganewa, kai san ba za ka dai gane ba. A'a, kin ma raina shi kenan. Malama ba a haka. Allah ya taimake mu. Wala tarfa'u sautaha alaihi wa hiya albarratu bi zawjiha, tana biyayya wa mijinta, takunu mu'inatan lahu ala alkhairi, tana taimaka masa in zai yi alkhairi, zai saya wa mahaifiyarsa zani, a ka ɗauko mata sama da wannan mana, ai ummar mu ce, haka ake yi. Amma wata, a wannan fa na hajiya mamata ce, au ita ce da wannan, Allah saka da alkhairi. Wato dai tsohuwa kamar wannan kuma ka mata wannan zani, kina jin hasada, haushi. Yanzu wannan na hajiya ne, ya yi kyau, ai ka kyauta, Allah sanya alkhairi. Wato irin dai baki ji daɗi ba, wallahi iya lura da ki. Ai malama, ko ranki baya so ki danne ki matse, ki ce haba Alhaji, ai hajiya kenta a gane cewa yar ai uwa ce ga Alhaji, ka siyo wanda ya fi wannan mai kaza mai kaza mai kaza, ga dinki na abubuwa irin kaza, ka kawo zan kai mata dinki. Kina haba haba, ko da ƙarya kike yi dai za ki faranta wa mijinki. Amma wasu ne suke taka mazan birki, haba ka mai ka mata kaza, ka yi kaza, wannan kallon naka sun zama maka jidali, kana ƙoƙari a kansu amma ba sa godiya wa Allah. Kaga in ma ka musu ba sa ma girmama ka, wai kina faɗa wa mijinki ke ba ki da kirki. Kan fa ya aure ki fa tare ka haife su, kan fa ya aure ki fa ita ce uwarsa, kan fa ya haife ki fa ya aure ki fa ɗan uwansa ne fa, yau fa in ya sake ki fa suna nan ɗan uwansa har abada ila kiyamis sa'a. Amma kina ƙoƙarin wai ki ce wai dan me za a musu kaza, ai ba a haka. In kin gama iya sakaci ki ce Alhaji na ga bana fa baka yi dinki masu gidan wani gidan wani ɗan uwanka ba, a to ai sun bata mu haba Alhaji, ai ba girman ka ba ne, ai ka wuce wannan, dan Allah ka musu, kwantar da hankalinka. Wallahi malama, sai ko yau aka wayi gari tsautsayi ya ce ya kore ki gidanku, sai uwar ta ce me kace tana gidansu, to wallahi ko ka dawo da ita ko ma Allah ya isa. Ana samun wannan, sai ka yanzu mutuncin ki na hannun uwar, bai isa ba, iya dan musguna miki, zaki biki zaki unguwa, ya hana ki ba za a je ba. Ki ce hajiya wallahi za mu unguwa gashi ya hana. Sai ta kira shi ko a waya, kai cewa na yi umarni ne ka ƙyale ta. To hajiya kawai ba na buƙata ka ƙyale ta saboda kina hannun uwar, amma kin gallaza mata. Wasu ne ki iyayen maza kamar su ne abin kishin su, kullum tana kallon me za a wa uwar mijinta, kullum tsautsayi fa aka ɗauko abu tana kallon me za a mata. Allah samu wani lafiya. Tana da'a wa mijinta, tana taimaka su da alkhairi. Yajidu rahata wa tumanita an indaha. To miji yana samun hutu da nutsuwa in iya wurin iyalinsa. Ai ba mace ta kware ta gaske irin matar da in kana gida hankalinka a kwance. Ba mace ja'ira irin macen da in kana gida gidan ma ya ishe ka. Kwarai da gaske. Allah Allah ya sallama ce to yana zuwa, dama jira yake samu ko yana fita ba dawowa, saboda me? Gidan ma ta ishe shi. Matan ƙwarai ba haka suke ba. Matan ƙwarai suna tsayuwa su ga sun sama wa mazan hutu a cikin gida. In nazara ilaiha sarrathu, in ya kalle ta ta faranta masa, bi husni mazhariha, saboda salarinta yayi kyau, wa tibi makhbariha, labaranta maganganunta sun yi kyau, wa jamil basmatiha, sannan kuma tana da murmushi mai tsafta mai kyau. Wa in amaraha ba'abu, in ya ce yi kaza to, wa in ghaba anha hafazathu fi nafsiha wa malihi wa waladi. In baya gari ya tafiya yana Abuja, iya Lagos, iya kaza, ta tsare kanta, ba ta zina, ba ta miƙawa kowa kanta, ta tsare dukiyarsa, ba ta ɓannan dukiyar, ba ta sata, ba ta caje masa aljihu, tana kuma tsare masa ƴaƴansa suna zuwa makaranta suna haddan Qur'ani.
Shi sa manzon Allah yake cewa mafi alkhairin mace allati in nazarta ilaiha sarratka, kallanta kawai ta faranta maka. To kenan banda kazama, banda mace wacce bata san tsarin zamantakewa ba. Kullum aka faɗi wannan kalmar a wa'azi, duk malamin ya faɗi wannan kalmar galibi cewa kazanta kazanta babu kyau, iya ɓata auratayya, amma matan ba fa ganewa. Har yanzu ya gamu, har yanzu akwai wahala. Mace kazama, kayan da suna nan a ninke, sai biki sai kaza. Ya shigo? To dama abubuwa ne guda bakwai za mu karanta. To Allah dai ya sa mun samu mun yi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu. To na biyar, na shida, na bakwai la'alla sai wani lokaci insha Allah ta'ala, tun daga malam ya zo. Allah ya samu wani lafiya, Allah ya mana albarka, ya ba mu ikon gyara halayenmu, mu yi imani da Allah, imani na hakika, da kuma biyayya zuwa ga mazan ku ku mata. Mu kuma Allah ba mu ikon muku insani a rayuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da kasancewa a wannan masallaci na Agga Islamic Center da ke a garin Yola, Adamawa. Muna yi wa Allah godiya da ya gama fuskokinmu a wannan lokaci, kuma muna fatan Allah sa mana albarka a cikin abin da za mu tattaunawa. Malam Sa'idu ya yi jawabai masu gamsarwa ƙwarai da gaske, waɗanda ya kamata a rubuta su bima'i zahab. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba shi lada, ya ba mu lada duka. Ni ina so ne muku bayani dangane da ciwuka da cututtuka da suke damun iyaye mata da kuma 'ya'ya na mata ɗin. Idan ba mu gyara su ba, to wannan yana nuna mana mun fuskanci hanya ta halaka da taɓewa, wanda da yawa daga cikinsu maƙiyanmu wanda ba sa son mu su suke kwaɗaita mana, suke tallata mana, suke nuna mana irin waɗannan mummunan tarbiyya da za mu ɗauka, alhali kuma su kai musu baro. Ya kamata ku sani cewa ita haihuwa, samun 'ya'ya, samun zuri'a ni'ima ce babba. Yanzu wacce ta yi aure a cikin ku bata samu haihuwa ba shekara 1, shekara 2, shekara 3, ta fara kwashe-kwashen neman magunguna kenan, sai abin da Allah ya kiyaye. Ba inda ba za ta shiga ba. Aƙidarta shine zai ba ta kariya don ta samu wannan ɗa. Amma abin tausayi shine ga 'ya'yan muna samu amma ba ma iya kulawa da su. Yau 'ya'yanmu sun fi ƙarfinmu. Yau 'ya'yanmu sun ɗauki hanyar da ba ita ya kamata su ɗauka ba. Yau iyaye suna jin tsoron 'ya'ya, ba sa iya tsawatan musu. Yau 'ya'yan nan ba sa jin maganar iyayensu, taurin kai. Ɗan wannan zamani uwarsa ba ta isa ta gaya masa ba, ko uwarta ba ta isa ta gaya mata ba. Iyaye sun zama kawai kamar bayi, kamar ma'aikata ne wa 'ya'ya. A ta musu hidima, su kuma ba za su bi umarni ba. In an amfana da ɗa ko ɗiya, to lalle an amfana da ni'imar da Allah ya bayar ta zuri'a. Malamai suka ce innal aulada zinatul hayatid dunya. ‘Ya'ya ɗin nan kwalliya ne na duniya. To amma duk san adon mutum da kwalliyarsa, In bai iya ba, in yayi ma a wani guri sai a ce bai iya ba. Yanzu mace ta zo wata za ta yi ado, za ta yi kwalliya, ga foda, ga kayan shafe-shafe, in ta rambaɗa wani abu sai ga kamar dodo, rambaɗau ga cauhanan ba tsari. Kenan hatta kwalliyar sai an san yaya ake yin ta ko? To hatta ita kanta tarbiyya, 'ya'ya idan an same su an yadda ni'ima ce, to sai an san yaya za a yi controlling 'ya'ya. In ba ka ba wallahi ɗanki sai ya zama sababin shiga wutanki. Ku nutsu. Kuma ina wannan magana da manyanku da ƙanananku, wacce ba ta haihu ma nan da shekaru kaza za ta haihu ai. Kowaccen ku ta yi ƙoƙari ta ga ta shuka alheri kafin ta mutu. Kuma waɗannan 'ya'yan za su zama sababin shiganku aljanna. Hannun jari ne, amma in mutum ya kyautata jari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Da 'ya'ya da dukiya kwalliya ne, kuɗi arziki kwalliyar duniya ne, 'ya'ya ma kwalliya ne ta duniya. Wanda bayi da ɗa ko ba shi da ɗiya yana da tawaya a tattare da shi, sai ji ba daɗi. Shi yasa ya zamanto bayan Allah na ƙwarai idan za su yi addu'a kullum suna roƙon Allah ya ba su ‘ya'ya na ƙwarai. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ka ba mu dangane da matanmu da iyalanmu, ka ba mu ‘ya'yan da za su faranta mana rai, ba ɗan da zai saki baƙin ciki ba, ba ɗan da zai saki kuka ba. Me amfanin haihuwa kin haifi ɓarawo? Me amfanin haihuwa kin haifi mazinaci, kin haifi azzalimi, kin haifi macuci, kin haifi ɗan ƙwaya, kin haifi ɗan fashi da makami, kin haifi wanda yake shuka sharri a cikin al'umma, kin haifi mai kisan mutane? Me amfanin haihuwarki? To kuma rashin tarbiyyanki zai iya jawo miki, kin haifa ɗin tunda baki sa ido kika kula da tarbiyyar 'ya'yanki ba, to zai jawo miki ki tara bala'i, ki tara musiba a duniya. Su kan magabatanmu na ƙwarai suna himmatuwa ne wajen kulawa da 'ya'yansu, kuma su ɗora su akan khisalul khairi war rashadi, ɗabi'u na alheri da na shiriya, wanda akwai yardar Allah, akwai yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Shi yasa Allah ya ce mu kiyaye zuri'ar mu, mu kiyaye iyalanmu. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya kun da kai imani, ku kiyaye kawukanku, ku kiyaye iyalinku. Ya ku iyaye mata, Allah ya ce ku kiyaye kanku daga wuta, ku kiyaye 'ya'yan da kuke naƙudarsu, kuke haifarsu daga wuta. Zai iya yiwa Allah ya sa ki a wuta, ya sa 'ya'yanki a wuta. A wannan duniyar ne za ki iya yin aiki, yanzu ne za ki iya gyarawa, yanzu ne za ki iya tsarewa, yanzu ne za ki iya yin kaza. Allah ce ki kiyaye kanki da 'ya'yanki daga wuta, wanda makamashin wannan wutan mutane ne da duwatsu. Allah kiyaye. Abdullahi dan Umar ya faɗa mana a hadisi ingantacce, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kowane ɗaya daga cikin ku mai kiwo ne, kowane ɗaya a cikin ku mai kiwo ne, kuma sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Ba mu da bambanci da bafulatani ɗan ju'ai da yake ɗauke da sanda yake raka shanu ko tumaki daji, yana kula da su kar su yi ɓarna, yana ba su ruwa mai kyau, yana ba su abinci mai kyau, yana kai su inda za su amfana. Idan ya ƙyale su suka yi barna a duniya, sai an kama shi, an kai shi a kurkuku, an ɗaure shi. Haka kuma 'ya'yan da aka baku, kamar an baku sanda ne, ku kula da 'ya'yanku, kar ku bari tarbiyyansu ya lalace, musamman 'ya'ya mata, musamman 'ya'ya mata. Manzo Allah ya ce farrajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum sai an tambaye shi akan iyalinsa, mai gida za a tambaye shi akan iyalinsa. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, mace ita ma mai kiwo ce a gidan mijinta. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, akwai kuma tambaya akan kiwon da aka bata. Idan kin mutu za a miki hisabi a karan kanki ke tsakaninki da Allah, Sannan kuma gidanki tun da aka yi miki guda aka shigar da ke ɗakin amarya har zuwa ranar da kika mutu, wallahi sai Allah ya tambaye ki duk abin da kike a gidanki. Allah zai tambaye ki akan yaran gidanki, Allah zai tambaye ki akan masu sharan gidanki, boyi-boyin da suke miki aiki a gidanki, mai bayan fulawa na gidanki, direban gidanki, me kika masa, wa aka yi, ya wace alaka aka yi, wallahi duka sai Allah ya tambaye ku. Kin ga jakar 'ya'yanki daban, jakar ƙannen mijinki da suke tare da ke daban, jakar yaran mai gidanki da suke shigowa gida ake abubuwa na barna daban, direbobi da ake fita da su ana ta abubuwa a mota daban, da cutar da su da ake yi shi ma daban. Kina da aiki a gabanki. Shi sa ki yawaita yin istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan 'ya'yan duk wani ɗa da yake haifa iya yawan su iya tambaya, daga babban ɗanki har zuwa ɗan autanki, da wacce ta yi aure da wacce ba ta yi aure ba, duk sai Allah ya tambaye ku me kuka yi musu. Shi yasa nake tausaya wa mace da take zaune a gidanta ba ta tunanin Allah. In an barki tsakaninki da mijinki kaɗai, in za a tambaye ki me kika masa na kyautatawa, me kika masa na munatawa, ai ya ishe ki tashin hankali. Sannan a zo magana ha'inci da rashin kulawa da kai. Yau matanmu sun wayi gari kamar ba matan aure ba. In ka ga mace da hijabi to masallaci za ta je, amma za a tafi gidan yini za a baje kwalliya ne da ado, a bayyana kiwon mai gida a gani, sai ka ce ke kika fi kowa. Ƙazanta, tsiraici, tabarruc, wanda zan zo ne magana a kansa nan gaba kaɗan insha Allah. A ranar lahira ya ke uwata, ko dai ki ga munanan aiki ki kuka ranar da kukan bai da amfani, ko ki ga kyakkyawan aiki wanda za ki ta murna kina fatan alkhairi. Iyaye mazansu da matansu suna amfanuwa da gyaruwar 'ya'yansu. Idan ɗanki na ƙwarai ne to za ki ci moriyar kasancewansa na ƙwarai. Idan ɗanki ya yi sallah kina da lada. In ɗanki ya karanta ƙur'ani kina da lada. Idan ɗanki ya yi hadisi kina da lada. In ɗanki ya zama mutumin kirki, mai wa'azi, mai da'awa, mai faɗakarwa, mai taimakon al'umma, ko babban attajiri yana taimaka mutane, kina da lada. Idan ku ɗanki ya zama ɗan ta'adda kina da zunubi. In ya sha taba kina da zunubi. In ya sha wiwi kina da zunubi. Idan ya yi zina kina da zunubi. In ya je ya yi ta'addanci kina da zunubi. To ba haihuwar ba, ba girin girin ba ta yi mai.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا